Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya zargi jam'iyyar APC da jefa Najeriya cikin talauci da taɓarɓarewa. Atiku ya ce ba zai daina adawa da APC ba har sai an kore ta daga mulkin ƙasa saboda ceto ƙasar nan daga halin da take ciki. Atiku ya bayyana wannan ne a lokacin da yake komawa jam'iyyar ADC a hukumance, yayin da ake ɗaura ɗamarar tunkarar babban zaɓe mai zuwa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana takaicinsa kan halin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya zargi jam'iyya mai mulki ta APC da barin ƙasar nan cikin mawuyacin hali fiye da duk wani lokaci tun tarihin siyasar zamani. Atiku, wanda aka wallafa bayaninsa a wani faifan bidiyo a shafin X, ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen ceto Najeriya daga ɓarnar APC. Atiku Abubakar ya caccaki APC. Atiku ya yi wannan jawabi ne jim kaɗan bayan ya koma jam'iyyar ADC a hukumance a jihar Adamawa, inda ya yi iƙirarin cewa ƙudurinsa shi ne aniyar ceto ƙasar nan daga halin da take ciki. Ya ce zai ɗauki matakin ne don ganin an farfaɗo da ƙasar nan, kuma ya yi zargin cewa APC ta ƙuntatawa jama'a fiye da kowace jam'iyyar siyasa a Najeriya. Atiku ya ce, "Daga yau na fara faɗa kenan da jam'iyyar APC, azzalumar jam'iyya. Ba mu taɓa yin jam'iyya wacce ta cuci 'yan Najeriya, ta azabtar da 'yan Najeriya, ta talautar da 'yan Najeriya, ta kawo rashin tsaro a Najeriya kamar jam'iyyar APC ba." Jawabin na Atiku na zuwa ne a lokacin da ya sauya sheƙa a hukumance, yayin da ake shirin tunkarar zaɓen 2027 mai zuwa. Jama'a sun caccaki Atiku a shafin X. Kalaman Atiku Abubakar sun jawo martani masu zafi daga masu amfani da shafukan sada zumunta, inda suka zarge shi da kawo APC ƙasar nan. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.